Ana dai wata ga wata, kuma mu ce dai ƙarfin hali ɓarawo a gidan 'yan bindiga. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani nan dai 'yan fashin daji ne 'yan bindiga masu garkuwa da mutane suka samu nasarar cafke wani ɓarawon da yake zuwa har gidajensu yake musu sace-sacen ƙarafuna da kuma kwanukan rufi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon har ƙarshe. Ku ji yadda shugaban 'yan bindigan wato Kacalla Riga yake zantuka akan yadda suka kama ɓarawon. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, ku ɗan dakace mu kafin mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyon, bari mu leƙa sashen ingantaccen cibiyar maganin nan wato Kashiful Alil. Mun sha kuma mun warke mun ji daɗi, shi ya sa muka kawo muku tallan kamfanin maganin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Alhaji, assalamu alaikum. To, gashi cikin ikon Allah wannan ziyara da muka kawo wajejen ku a yau Lahadi ɗin nan. Kun kawo mu wannan waje a Kilili ko?
Kilili ba.
Kilili. Wanda kuke maganan kuna buƙatan a mai girma gwamna a cikin ayyukan da zai yi a taimaka a maku wannan waje. Sai gashi an zo an kama wani yana ɗiban ƙarahuna.
Ɗaukar dama ni abun na bani haushi yana kiman toka kuriya.
Eh.
Wallahi dama ni ina cikin in zo na rasa wane ne.
Haka.
Ke sata kwano. Ke sata komi.
Eh.
Yau sai gani Allah ya sa kun zo.
Gaskiya ne.
Kuma na kama shi.
Ga yaranka ga su nan duk sun abin nan tabbas. Wanda kuma ba dan Allah ya sanya ka zo ba ga alama da an gama da shi.
Ba wai ba ne wannan.
Gaskiya ne.
Ya ba da dama dole kai ko nan dama ne halbe shi kawai.
A haka.
Saboda muna bani haushi.
Haka.
Ko ba hali ba.
Haka.
Yawwa.
To yanzu dai wannan bawan Allah za mu tafi da shi mu nuna ma su ainihin hukuma irin ƙoƙarin da kuke yi.
Yawwa.
Eh, abin da za mu yi kenan. Ƙwarai kau.
Yawwa. Ba matsala, a je da shi a nuna hukuma.
Ƙwarai kau. Haka.
Duk kwanonin da ke nan duk sun sace su kwata-kwata, ka diba da idonka.
Haka, haka. Al'amarin bai yi daɗi ba, gaskiya abu bai yi daɗi ba.
Ya ci gaba.
Masu sauraro, kamar yadda kuka kalla ɗan takaitaccen bidiyon da muka ɗan zaƙulo muku su, ba mu sako muku shi har ƙarshe ba. Domin akwai abubuwan da suka kai da doka, irin yadda 'yan bindigan suka ɗaɗɗaure wannan ɓarawon kwanukan da suka kama, suka masa ɗaurin yadda tamkar yadda ake ɗaure goro. Kafin nan suka ba al'umma suka garzaya da shi zuwa cikin gari domin a nuna hukuma irin ƙoƙarin da 'yan bindigan suka yi na samun nasarar kama ɓarawon da yake addaban su a yankunan nasu, kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon, kamar yadda shugaban nasu ya faɗa, wato Kacalla Riga, da ya kira 'yan jarida domin a zuwa ga irin namijin ƙoƙarin da suka yi na samun nasarar cafke ɓarawon da ya jima yana addaban su, wanda ya daɗe yana musu lahani gurin kwashe musu ƙarafuna da kuma kwanukan rufi. Irin wannan dai shine ake ce cewa ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Idan ban da ƙarfin hali, ina kai ɓarawon roduka da kwanuka za a garzaya zuwa gidan 'yan bindiga satan kwanuka da roduka? Tabbas dai a wani ɓangaren fa wannan ɓarawon za a ce ya cancanci ma a jinjina mai, saboda irin yadda ya cire tsoro har ya garzaya guraren shugaban 'yan bindiga ya je yana musu lalata. Masu sauraro, tabbas abin zai matuƙar ba ku mamaki, kamar hatta mu ma kanmu da muka kawo muku wannan bidiyon abin ya matuƙar ba mu mamaki, irin yadda wannan bai ji tsoron bindigun da suke hannun wa'innan bayan Allah ba, amma duk da hakan bai sa ya tsorata ba gurin garzayawa guraren su da musu sace-sace. Domin ko a mafarki, masu sauraro, idan kuka ji an ce muku cewa ɓarawo ya garzaya guraren 'yan bindiga ya musata, dole fa abin zai ba ku mamaki tare da musanta zargin. Amma sai kuma ga cikakken bidiyon irin yadda 'yan bindigan da kan suka kira 'yan jarida, domin su ma abin ya matuƙar ba su mamaki, kuma suka ce an jima ana musu irin wannan lalatar amma ba su samu nasarar kamawa ba, sai a cikin 'yan kwanakin nan Allah ya ba su nasarar cafke wannan kasurguman da ke zuwa yana musu kwace-kwacen kwanuka da kuma karafunan da suke ƙoƙarin su ga an gwamnati ta kammala musu wasu gine-gine da suke buƙatar a zuwa kammala musu. Sai shi kuma gashi nan yana zuwa da 'yar kurarsa yana kwashe musu karafuna yana musu illa. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin, musamman ma kan wannan ɓarawon da 'yan bindigan suka kama. Kun ne an ce dama gaba da gabanta, kuma kazalika ɓarawo da ƙarfin hali a gidan 'yan bindiga. Tabbas abin zai matuƙar ba ku mamaki, amma muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment kan abubuwan da kuka fuskanta game da wannan ɓarawon da 'yan bindigan suka kama da kuma suka kira 'yan jarida domin nuna a duniya.